العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله. Da wannan safiya ta Asabar 24 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta daidai da 26 ga watan Fabrair miladiya 2022. Saƙo ne wanda yake takaitacce ne saboda 'yan uwa musulmai gaba ɗaya da kuma musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya wa alal akhassi 'yan faila na Maulana Shehu Ibrahim. Kuma saƙon ba zai wuce 'yan mintoci ba insha Allah. A fatanmu duk wanda ya ji abin da bai fahimta ba, bai gane ba, kada ya mummunan zato. Za mu ba da lambar waya don ya taɓa mu ya nemi ƙarin bayani cikin abin da muka sani, za mu gaya masa insha Allah. Fatanmu haɗin kan al'umman musulmai musamman 'yan Tijjaniya, fatanmu 'yan uwa su fahimci daga ina aka fito, kuma a ina ake, kuma ina ake dosa. Wannan ya kamata ɗan adam ya sani tare da girmama kowane janabi. Wannan saƙo shine dangane da maulidin Shehu Ibrahim da za a yi na ƙasa a rana ita yau a jihar Zamfara, wadda ƙungiyar Majama'u Ahbabi Sheikh ta assasa shi tun shekaru yau 36. Idan mun ɗauka an fara shi a 1986 kenan, wato Shehul Islami bayan wafatinsa da kimanin shekaru 11 kenan. Saboda shehi waliyi ne na zamaninsa kuma mai karama, ya ambaci sunan wannan ƙungiyar amma cikin baiti, cikin hikima ta Ubangiji, tunda a cikin diwaninsa, a cikin diwani na shida Manasiku Ahlul Widadi, Maulana Shehul Islam yana cewa tara jam'a ahbabi wa zal jam'u mufradun, zaka ga taruwar masoyana, wannan haɗuwar kuwa mufradun, wato kamar tilo ce, ɗaya ce, a bar ɗayantawa ce, ita kaɗai ce. Wa shamlu aduwi baɗilun halawan maka, wato ƙarfin wani maƙiyina ɓatacce ne, ya tsaru kuma ya shafe. Wato kamar ya ambaci majma'u kenan, jam'a ahbabi. Kaga asali da Allah tabaraka wataala ya taimaki waɗannan rijalu sidiki wanda suka fara assasa wannan maulidi na Shehu Ibrahim, wanda ba su fi sau uku ko su huɗu ba a Lagos a wannan shekara ta 1986, sai suka sanya wannan tafiya Majma'u Ahbabi Sheikh, wato matattarar masoyan Shehu. Wato asalin sunan ƙungiyar sunanta matattarar masoya. Ashe abin haɗuwa ce don soyayya, ba don wane yana jin haushin wane ko wane yana jin haushin wane ba. To shi Allah tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa, duk abin da aka fare shi dan shi, to sai abin ya ɗore, sai ya sadu da abin da ake nema. Kamar yadda kullum muke maimaita, ma kana lillahi dama wacce sala wa ma kana li ghairillahi in qata'a wan fasala. Abin da duk ya zamana dan Allah aka fare shi, sai ya dawwama kuma ya sadu da abin da ake so ya sadu da shi, shine yardar Allah. To waɗannan dattijai za mu kira su a yanzu, ragowar waɗanda suka kasance a raye, musamman irin si da Hamar Kaula da sauransu wanda suka faru wannan lamari, Allah ya saka musu da alhairi.
Amin.
Su kuma waɗanda suke dafa musu a yanzu da mataimaka da sakatarori da PROs da masoya dai da members ɗin cikin wannan tafiya da dukkanin wasu wanda suke dafa musu, Allah ya saka kowa da alhairi. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi.
Wato saƙon da muke so mu isar shine samun rarrabuwa da take ɓata wa al'umma rai. Mu dai tana ɓata mana rai, ba ma son mu ji an ce al'ummar Shehu Tijjani, al'ummar Shehu Ibrahim, a zo irin wannan taro a ce an rarrabu, ana kayya kayya a shafin sadarwa ko a kafafai na isar da saƙo. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya haɗa kawunanmu.
Amin.
Idan an duba, an sami irin wannan rarrabuwa tun 2018, sanda su majama'u sun yi wannan maulidi na ƙasa, tunda yawo ake yi, jaula ce, wato jiha-jiha ake yin wannan maulidi. Kuma idan an gama maulidin da a take a gurin ma ake faɗa cewa za a yi na shekara mai zuwa a guri kaza ko a jiha kaza, haka za ka ga an faɗa. To kuma wasu lokaci sai wani abu ya ja, wato an nema, idan wasu gwamnoni ko wasu 'yan wata jiha sun nema, sun nemo izinin gwamnan wannan jiha, to sai a basu. To wani haka yake, a hannunsu ake nema. Duk da yake ita ɗariƙar Tijjaniya cike take da shekhannai manya mujtahidai waɗanda suka yi da'awa, kuma babu wanda zai musu musu a bisa ƙoƙarin da suka yi, ba wanda zai musu musun sun yi aiki a Tijjaniya. Allah ya saka musu da alheri, da waɗanda suka rasu ɗin da waɗanda kuma ake da su a yanzu. Amma shi asalin abu ake dubawa, suwaye suka assasa al'amari. To su majama'u su ne da haƙƙin wannan lamari. Yanzu shugaban majama'u ɗin nan na ƙasa gaba ɗaya shine a Sheikh Tahir Abubakar Kurmi, Allah ya daɗa jan tsawon kwanansa da shi da mataimakansu gaba ɗaya. To irin wannan rarrabuwa an yi ta kamar yadda muka faɗa a 2018, 2018 ko? Sannan da shekara ta zagayo 2019, su majama'u sun yi wannan maulidi a jihar Kano. Sannan su kuma wasu waɗanda ake samun ɗan saɓanin rabuwan nan suka yi a Abuja dai kuma ma ba. Sannan da shekara ta zagayo 2020, su dai majama'u an nemi wannan maulidi a jihar Sokoto, kuma an shirya za a yi. Su kuma sauran 'yan uwanmu a lokacin da sun sake yin nasu a Abuja dai karo na uku. To amma a wani lokaci har an shiga cikin makon Shehu wanda ake yi kafin zaman na gaba ɗaya. An ja dogon lokaci, saura wasu 'yan kwanaki kalli, sai maganar corona, guguwar corona ta taso, don duk mun gama shiri da riguna da komai ma, sai zamana an ce corona, saɓanin wannan lamari ya sa an ɗage gaba ɗaya, da na Abuja ɗin da na Sokoto ɗin gaba ɗaya ba a yi ba. To sai bara wadda aka yi a Sokoto, sai Allah ya bamu arzikin haɗuwar kai, aka haɗu a Sokoto gaba ɗaya aka yi wannan maulidi. A hakika a wannan gaba muke isar da saƙo ga duk jagorori, babu ragin ɗaka. Wannan haɗuwa da aka yi a Sokoto bara, duk mu mabiya mun ji daɗi, saboda ba ma son irin wannan rarrabuwa. Aka haɗu aka yi a Sokoto gaba ɗaya. To amma sai gashi abun kash, bana wai an sake samun irin wannan rarrabuwa. To in ka ɗauki wannan rarrabuwa, kai masoyina, kar kai ɓangaranci, kar kai ta'assubanci, ka yi tsakani da Allah. A cikin wannan bayani da muka ɗauko cewa majama'u ce ta fara maulidin nan na ƙasa yau shekara 36, suwaye da a haƙu tare da girman kowane ɓangare? Yana da kyau ka baiwa kanka amsa. Akwai abin da ba sai na ba da amsa ba, ka je ka baiwa kanka amsa. Sannan bari in sake baka wata tambaya. Akwai maulidai guda uku wanda ake yin su da sunan ƙasa. Maulidai ne guda uku. Akwai maulidin Manzo Allah na ƙasa da ake yi gaba ɗaya. Akwai maulidin Shehu Tijjani na ƙasa da ake yi gaba ɗaya. Sannan akwai maulidin Shehu Ibrahim na ƙasa gaba ɗaya. Ka yi tambaya, maulidin Manzan Allah na ƙasa gaba ɗaya, wace ƙungiya aka yi ittifaƙi, aka yi masalaha, aka bata, ita take da haƙƙin ta yi maulidin Manzan Allah na ƙasa? In baka santa ba, sunanta Jam'iyyatu Ansaruddin. Jam'iyya ce wadda Shehu Ibrahim ne ya ƙaddamar da ita tun yana kaidu hayatihi. Ita Jam'iyyatu Ansaruddin, wanda Shehu Tijjani Inyas Khalifa wanda ya gabata ya tabbatar da sarki na 14 shine Khalifa Muhammadu Sanusi ya zama Shine shugaban wannan jam'iyyar Ansaruddin. To daga lokacin da aka yi wannan gabatar da shi jagorance ta, an yi maulidin manzon Allah na ƙasa a jihar Kebbi. Da shekara ta zagayo suka yi wannan maulidin manzon Allah na ƙasa a Abuja. Da shekara ta zagayo suka yi wannan maulidi na manzon Allah na ƙasa a Jigawa. Da shekara ta zagayo, wato bana kenan, sai suka yi wannan maulidi na manzon Allah na ƙasa a ainihin Lokoja. Sannan akwai mu'assasa wadda take ƙarƙashin zawiyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, a hannun babban ɗansa Alhaji Ibrahim, wanda ake kiransa Alhaji Sheikh. Wannan mu'assasa a hannunsu take, suna yin maulidin Shehu Tijjani na ƙasa, suna yin maulidin Shehu Tijjani na ƙasa wanda sun yi shi su ma a jihohi mabambanta. Duk wannan wani abu ne wanda in aka bar wa kowane mai haƙƙi haƙƙinsa, shikenan sai a zauna lafiya. Su kuma mujama'u suna nan akan majama'u ɗinsu, su ne suke yin maulidin Shehu Ibrahim na ƙasa. Allah ya karɓi lamarin majama'u gaskiya, tare da cewar sauran waɗancan ƙungiyoyi da muka faɗa, jam'iyyar Ansaruddin da ita mu'assasa, su ma Allah ya karɓi lamarinsu, amma a daɗewa majama'u ta riga su da shekara 32. Kaga ku ai sun riga yi as-sabiquna al-awwaluna, la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fathi wa qatala, ulaika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du wa qatalu, wa kullan wa'ada Allahu al-husna. To babban abin da nake son jawo hankali shehannanmu, in ka ɗauka tun daga irin su Shehu Man Tijani bin Usman, irin su Shehu Mai Hula, irin su Shehu Man Sani Kafanga, irin su Shehu Mala Atiku, irin su Shehu Man Rabi'u Dan Tinki, da waɗanda suke na kwanan nan suka rasu kamar irin su Abul Fatahi, in ka ɗauka a baya can irin su Shehu Gibrima da dai sauran dukkanin shehannai, kowane shehi mai daraja ne, mai girma ne, kuma kowace zawiya tana da rassanta bila adadin, ma'ana zawuyoyin da suke ƙarƙashin zawuyoyin wannan, to da su gaba ɗaya ba ake na wannan majama'u ɗin, ma'ana da zawuyoyinsu da muridan irin waɗannan. To Maulana Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ya ba da gudunmawa kamar yadda ka sani rayuwarsa cikin hidima a Alƙur'ani da hidima a ɗariƙa da hidima a kowane ɓangare na musulunci, ya ba da gudunmawa. To da yawa za mu ɗauka cewar maulidin wato Shehu Ibrahim na ƙasa, kamar idan wani gwamna ya ce Shehu Ɗahiru Bauchi ina son wannan maulidin, kamar shi kenan ya riga ya gama gayyata kenan. Haka za mu ɗauka kamar ya gama gayyata, amma tare da girmamawa, Allah ya sani, manzo Allah ya sani, mumine sun sani, majama'u ce wato take da haƙƙi tare ku da tana girmama kowane shehi, kuma shi shehu uba ne. Mu da yawa idan muka je maulidin Shehu Ibrahim na ƙasa, jiran zuwan Shehu Ɗahiru Bauchi kawai muke, kowa ya san wannan, Allah shine shaida. Mu jira izaga ya ɗin nan ayi ya fita, shikenan an gama sai mu taho. Da haka al'amura suke. Amma amana da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha, majmu'u hababi sheki ita take da wannan wato matsayi na sanya maulidi tare da tana girmama kowane shehannai. Kamar yadda suka fito da wannan aibi na jihar Zamfara, gashi nan kai mai kallo na a duk inda kake, wannan shine kamar aibin gayyata na jihar Zamfara, wanda a ciki sun kawo ɗarafi na tarihin shi yaushe ma suka fara wannan maulidi. Na farko sun fara shi ne kamar yadda muka faɗa a 1986. Daga sannan ba su sake yi 1987, 88, a 89, sai a 1990 suka sake yi. Kamar sun yi hutun wajen shekara ainihin 4 kenan ba su yi ba. To sai a 1990 sai suka sake yin karo na biyu, wato da na ɗaya da na biyar kenan, duk sun yi shi ne a jihar Legas, kamar yadda mun sha karanto wani abu daga cikin wannan tarihi. Wato na ɗaya da na biyu sun yi 1980, 1986, na biyu kuma sun yi shi a 1990. Sai wato na uku na maulidin, wanda shi ne zai zama kaman ya zama kaman na shidda. Na uku ne amma na shida ne, ina fata a gane lissafin, saboda ai sun tsallake waɗancan shekaru 4 da basu ba. To na gaba, ma'ana na shida amma shine na uku, sun yi shi a 1991. A wace jiha suka yi shi? Sun yi shi A jihar Kaduna, a Kaduna suka yi shi. Sannan a 1992 sun yi shi a Ibadan, wato Oyo State kenan, shine wato na gaba. Sannan sai 1993 sai aka yi a nan jihar Kano, ta Dabo Tumbin Giwa, tinjimin gari mai dala da Goron Dutse ko? Gari ba Kano ba dajin Allah, in ji masu magana. To sun yi shi a nan Kano a 1993 kenan. A 1994 kuwa an yi shi a Ilorin, wato Kwara kenan. Sannan a 1995 an yi shi a Sokoto. A 1996 an yi shi a Osogbo, wato Osun kenan. A 1997 an yi shi a Jos, wato Plateau kenan. Sannan a 1998 an yi shi a Abeokuta, Ogun. Sannan a 1999 sai aka yi shi a Gusau, inda su Gusau bana a can za a sake yi. Daman hikimar wannan ƙungiya ko rabiɗa zagayawa, kuma kada ya zamana yanzu Kano idan ka ɗauka cewa ai bana ana yi a Kano. Ana yi a Kano, amma yaushe aka yi a Kano ne? Ba 1999 ba? 2019 afwan. Ta nake wanda aka yi na kwanan nan a 2019 aka yi shi a Kano. Ku taya ni lissafi yan uwa. Da ku ake wannan yawo jaha jaha. 2019 aka yi a ina? A Kano. To yau shekara nawa da yin na Kano? Yau shekara nawa da yin na Kano? Shekara 2. To a ce an zago? To sai ka baiwa kanka amsa ala gaba ta malam. Ina dalilin zagowar? Wace hikima ce? Hikiman nan fa wani mutum ɗaya ne ake kallon bari ai wani abu wanda za a nuna ko da an ce ya samu wani ɗan mukami, a'a za mu lakace masa hanci, sai mu zo garin nasu ma mu lakace hanci, ko mu za mu kaza. Misali, yau shekara nawa da yin na Kano? Ku gaya mana mana. Shekara 2. Yau shekara 2 har an yi, har an zagaya? To wato abin da muke kiran ‘yan uwa, ita Gusau wato Zamfara State kenan. An yi wannan zama na Maulidin Shehu Ibrahim na ƙasa a 1999 aka yi, a 1999 aka yi maulidi a Gusau. Yau muna 2022. A ga da daɗewa. Da daɗewa, shekaru 20 da nawa kenan? Shekara 23 ba a yi a Gusau ba. To kuma yanzu an ba su tun bara an nema, sun nema, kamar yadda wasu yananmu suke bagana, ba sai na kama sunayensu ba, cewa nema suka yi kuma suka nema. Shikenan bayan sun daɗe da nema sai a zo a ce ai kawai an ƙwace, Kanawa sun ƙwace. Ai ko in Kanawa suka yaka ba su yi adalci ba. In Kanawa suka ce sun ƙwace maulidin nan, ba su yi wa mutanen Gusau adalci ba. Ba su yi wa mutanen Gusau adalci ba. Gusan nan fa garin Shehu Balarabe Gusau fa, wanda a matsayina na Bakano na je Gusau na ga zawiya, dan zawiya zan ce ko? Na je Gusau kuma na ga zawiya, kuma na san irin samun zawiyar Gusau. Kai, sai ka duba.
Gaskiya ne.
Ko da kira manzan fara abokan Kanawa ne a wasa ko? Ai suna wasa. An ce Kano ko da mai ka zo an fi ka. Amma zawiya ta Gusau yanda ake yaye dubin dubatar mahaddatan Alƙur'ani. Yanda ake yaye dubin dubatar mahaddatan Alƙur'ani a Gusau, ba mu ce a Kano babu ba. Akwai irin gidan su wannan gidan Shehu Nasifi Arzi, shi Shehu Malam Manzo Arzi, akwai irin gidan Man Rabi'u Dan Tinki, akwai musamman haliyan a yanzu, akwai irin gidan Shehu Malam Dan Almajiri, yanda shine asalin ma kafa Islamiyya din. To amma idan ka je Gusau, irin yanda Allah ya yi wa Gusau, mutanen Gusau arzikin faira, bata kamata a ce shekara 23 ba yi wannan zagayen. Kuma hasali shugaban majama'un ma fa dan jihar Zamfara ne. Duk ya bi yayi a garuruwa, yayi a garuruwa, amma za a yi na garinsa a ce a'a a bari a dawo Kano a yi. Da Allah ka yi wa kanka hisabi, Allah gafarta malam. Yau shekara 23 da yin na Gusau. Ga irin su Shehu Balarabe Gusau, Allah gafarta malam. Ga zawiya, ga shi shugaban majama'ar ɗan jihar ne, kuma gwamnan jihar ya nema. Amma kawai sai a rufe ido a ce, "Ah, Ai Kano za a zo a yi, saboda wani ya ce a'a, a zo a Kano. To wace manufa da wace manufa ya kamata kai in baka sani ba ka tuntuɓi ina manufa. Na ce za mu faɗi lambar waya a ƙarshe. Ni zan baka asalin abin. Ni Aminu a Kano nake, zan baka dalilin asalin me yasa aka yi mutsiken za a yi dole sai an yi a Kano. Yaushe aka yi a Kano? Shekara 2. Can kuma yau shekara 23 ba a yi ba. National chairman ɗinta na ƙasa ɗan jihar ne. In so so ne ai son kai yafi. Sai ya ce bini bini a garinsu. Tunda ya san alheri ne. Wanda wannan shugaban majama'u ya sha sayar da gidansa akan taron maulidin nan. Sai dai an ga maulidin Allah ya dawo masa da shi. Saboda shi ba wai dan wani manufa ko dan samun kaza, a sun abin ne dan ikhlas lillahi. Dan uwa muna magana jihar Zamfara 1999. Daga nan sai ina, sai 2000, 2000, wato shekara ta 2000 daidai, an yi a Akure, Ondo State. 20, wato 2001, 2001 an yi a Gombe, an yi a Gombe, an gane ko? 2002 an yi a Katsina, gaskiya haka haka abin yake. 2003 an yi a Minna, Niger kenan. 2004 an yi a Lokoja, Kogi kenan. 2005 shine aka yi a Kano. Nan ne aka daɗa motsa matasan da bai san ma ana yin maulidin ba a nan jihar Kano. 2005 kuma a shekaran ne da aka zo za a yi a Kanan, sai ta ci sunanta na Asimatul Faiba, domin ta ƙirƙiri makon Shehu. Wannan makon Shehu da ake tattaunawa saura kwana 5 fita maulidin, ko saura kwana 6, ko saura sati da ake yi, daga Kano, daga 2005 aka ƙirƙire shi. Wato Kanan kenan sai ta ci sunanta, tunda daman ya ce kharajtu min Kano wa qalbi bi Kano, limla wa ahbabi bi Kano sakanu, ahlu Kano jazahumur rahmanu khairal jazai fa humul ikhwanu, qad sharibu min faidati tijani wa qad suqu bi akbar al kizani, tamassaku bi zahiri shari'a ma al fana shu'unuhum badi'a. A 2005 aka fara makon Shehu. Kaga sai da suka zo aka ƙara musu madadi a sagabar lakwai mun abuwa kai a su kallo na ƙasa. Eh, to amma dai shi mutanen Kano su suka fara asasa makon Shehu. To 2006 sai muka je Abuja. Haka ne ko? 2007 sai muka tafi birnin Kebbi. 2008 sai muka tafi Lafiya, Nasarawa State. 2009 muka tafi Yola, Adamawa. 2010 an je an buɗe masallacin Shehu Ibrahim. A wannan shekara aka je Kaula aka buɗe masallacin Shehu. To sai Khalifa Ishaqa Rabi'u da sauran urwa suka nemi hasken nan, tunda Shehu ya ce kharajtu min Kano wa qalbi bi Kano, me zai hana wannan hasken a yi a Kano? Sai aka zo aka yi a Kano, a can gidan Khalifa Isa, a can filin gidan Ishaqa Rabi'u, wanda a lokacin laccan mu, in yan uwa ba su manta ba, kan Goron Dutse na hau na yi lacca. Kun tuna?
Na'am.
Kan Goron Dutse na ce ina jin ba wanda ya taba hawa kan dutsen Goron Dutse ya yi makon Shehu, ya lacce Shehu a kai, ko ka riƙe min microphone na yi jawabi a saman Goron Dutse.
Haka.
Ai ba na jin da ya tarihi wani ya hau ya yi.
Gaskiya.
Yawa ni ma nan eh.
Gaskiya.
Ko akwai wanda ya hau ne, yaushe aka yi ma ya hau din? To mu akan Goron Dutse muka hau muka yi lacca. An gane ko?
Na'am.
2010. To daga nan fa 2011 sai aka yi a Sokoto. An tuna?
Na'am.
2011 kenan aka yi a Sokoto. 2012 sai aka yi a Minna, Niger. Duk fa mun je, duk fa nan fa mun je. Duk inda muke lissafa ma ɗin nan daga 2005 ɗin nan babu inda ba da mu aka yi ba.
Gaskiya ne.
Da mu aka yi. To 2013 sai aka yi a Dutse, Jigawa kenan. 2014 sai aka yi a Gombe. 2015 sai aka yi a Bauchi. 2016 sai aka yi a Katsina. 2017 sai aka yi a Ilori. To daga 2018 aka samu fashalun raba kai. Allah ya haɗa kanmu.
Amin.
Aka raba kai sau uku, bara kuma aka haɗe a Sokoto, bana kuma wata manufa, wata manufa ta sa aka sake raba mu.
Na'am. Gaskiya ne.
Wannan na bar shi karatu ne ba fasara.
Na'am.
Wanda yake son fasara zan iya fasara masa in ya bugo mun waya.
Gaskiya ne.
Yawwa. An raba a 2018, 2019, 2020, 2020 ko? An rabu a 2020, kaga shekara 3 kenan. Aka haɗu a 2021 bara. To bana kuma sai aka sake fashalu aka rabu. Saboda me? Saboda wata manufa.
Manufar ƙwaya biyu ce, in ka taba ni zan gaya ma ita. Akwai masu karanta jawabai suna so su kare wannan rarrabuwa din kamar su goya mata baya. Muna da amsoshi da yawa. Idan mutum ya karanta Ruhul Adab, ya karanci laduban neman murabbi wa dalin murabbiyan khabiran nasihan kamila irfani imaman salihan, duk an karanta duk daidai ne. Amma ga wasu baitoci a cikin littafin Ruhul Adabi, ka gansu nan. Shehu ne ya ce wa haka afatin tuqasil qalba hubbur riyasati ashaddu aiban. In ka karanta Ruhul Adab ba karanta wannan baitin ba, Ruhul Adabin ka bai cika ba. Shehu ne ya ce ga wasu mugayen laifuka ka gane su dan ka guje su. San shugabanci, in dai mutum ya riya a zuciyarsa shi kadai yake so a bi, baya son ya ga an bi kowa, to mutum ya hallaka. Babban aibi ne san shugabancin cewa dole sai an bi ka. Allah ya raba mu da wannan bala'i. Hubbur riyasati. Sannan shehu a cikin dai Ruhul Adaba din, inda ba ma in ba mata ba, ai mun sassauke Ruhul Adaba anan. Shehu yana cewa la ta takabbar ya akhi, la ta hasuda wa la tura'i bal ilaha kaksuda. Kakkai girman kai dan uwa, la ta ya akhi, la ta kakkai hasada, kakkai riya. A can sai ke lissafawa wal kibru imma bi ulumin aw nasab aw zumarin aw fi liqa'atin nashab. Me yake kawo girman kai ne? Imma bi ulumin, ko dai ilimi ne, ni na kowa ilimi, ba wanda za a bu sai ni, to akwai matsala. Au nasab, ko ni dan wane ne. Allah ya saka shi Tijani bin Usman da yake cewa la nadda ilma wal intisaba wa inna ma laltamisu sawaba. Mu ba ma da'awar ilimi ko ƴaƴan wani mu, ba ma da'awar ƴaƴan wani ne mu, ba ma da'awar ƴaƴan wani ne mu, mu dai bari daidai muke nema mu ga inda za a yi gaskiya mu dafa mata, duk kuma abin da za a yi a yi. In ji Shehu Tijani bin Usman. Ah, to wannan ikitibasi yake da baitin Shehu Ibrahim, alinu liman yaqful amina wa innani shadidun wa sa'abun iz uqadu ila al ahwa. Cewa ina da saukin kai ga wanda yake bin manzo Allah, amma ni abu ne impossible a jani cikin abin ke san zuciya. To ina alqur'ani aka tafi, wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Mumini a ganka mai sauƙi a cikin mumini yan uwanka, amma an za a ja ka akan san zuciya ka ce wallahi ba zai yiwu ba. To wannan yasa muka ga cewar inda duk majama'u ta bi, muna gaya muku kowa ya ranmu, inda duk majama'u za ta yi wannan ita ce da haƙƙin maulidin Shehu Ibrahim na ƙasa tare da girman kowane shehi. Ina fata fahimci wannan. Wato aubuzun marin girman kai, me yake ja girman kai? Ce ba zan bi wani ba, jama'a ai jama'a da yawa suna bi na, na fi kowa jama'a. Jama'ar gaba ɗayanta na Shehu Ibrahim ne, jama'ar gaba ɗayanta na Shehu Tijjani Abul Abbas ne, jama'ar gaba ɗayanta na Sayyidina Rasulullahi ne. Baka da wata jama'a. Inda jama'a suka yi aka ɗauki abu kakka fanɗare kai kaɗai, ko waɗanda jagorori waɗanda aka yi wannan aikin faira da su sun yadda da wannan tafiya, kai kaɗai ka ja ka ce a'a mu ba za a yi mana wawa jama'a ba, jama'an nan wala Allah muna samun kaza da ita, ko wala Allah jama'a wato gama gari suna ganin kamar mu muke da kaza, bayan kuma kowaɗanne suna da haƙƙinsu. Ita falalar Allah tana da faɗi, sai Allah ya baka abu 999, in ya so ya jarrabe ka sai ya ɗauke ɗaya tal, kuma ya jarrabe ka da soyayyar wannan guda ɗayan, kai ta bugawa, kai ta bugawa kuma ya ƙi samuwa. To Allah ya raba mu da jarraba irin wannan. Saboda haka maulidin Zamfara yana nan a ka'idar yanda suka biyo shi, yanda ake nema a yi a zagaya. Amma maulidin Kano da wata manufa ce, manufar a gurin ɓangaren mutane biyu ne kawai, ba na uku. Ɓangaren wannan manufar wani abu ne na mutane biyu rak, ɗaya kaza ne ya sa yake wato adawa da wani abu, ɗaya kuma kaza ce ta sa yake adawa da wani abu. Wanda yake da buƙata sai ta bani sai a ƙara masa bayani. Amma dai maulidin Zamfara shine akan ka'idar haƙƙin majama'u ɗin nan. Yawwa, mu'assasa tana nata an bata, jam'iyyar Ansaruddin tana nata an bata. Ba ma son mu kama sunan wani dan aibatawa ne, ina fata bai ji wannan. Saboda haka a 2007, wato 2017 a Ilora aka yi, a nan ne aka yi gaba ɗaya ko? To daga 2018 aka fara samu aka yi a Kaduna, dan anan tunda ita majama'u ce Kaduna za ta kawo, tunda ai shine haƙƙinta, tunda shine aibin Zamfara wannan ko, tunda ita majama'u ce a ina ta yi, Sai ta rubuta ta yi a Kaduna 2018, 2019 ta yi a Kano, har sarkin Kano Muhammadu Sanusi, wanda ya gaji kakan nan nasa, wanda Shehu Ma Tijjani ke faɗa haƙƙin kakan sarki Muhammadu Sanusi na 14, wato Sanusi na biyu. To Sanusin na farko Shehu Ma Tijjani na yurafiqu wal hajji Sanusi Muhammadun ariqul ula. Ina baitocin nan ne na mimiya, kurera mun su, wanda Shehu Ma Tijjani yake yabo ga wancan Sanusin na farko, wanda wannan Sanusin na biyu arzikin can ne. Ba ni baitocin in ɗan rangada su. يرافقه الحاج سنوسي محمد أريق الولا للمؤمنين أمير، أمير كانوا لكن
لشامل أهله بنيجيريا فوق الكمات سرير. أقام كتاب الله بين عباده وسنة من للمستجير يجير.
وأنصف مظلوما كسر جابر وذلل بغيا للمهج نسير. سواء قريب والأجانب عنده على الحج في ذا الأسر ليس نذير. فكان خديبا قاضيا ثم مفتيا إماما شجاعا أمره لقدير. وكالف قانون عن الشرع هائل فغير رسول كان وهو كبير. إماما خديبا قاضيا ذا رمرم
فهذا قباه ليس منه قصور.
ويا رب طول في الخلافة عمره وصنه إماما للعدول نسير. وزر فيه تأكيد المحبة بينه
وبين أبي إسحاق وهو كبير.
ولذلك كثير لتأييد ملكه بدنيا وأخرى في القدوم مجير. To wannan duka baitocin Shehu Malam Tijjani bin Usman ya yi wa Khalifa Muhammadu Sanusi na farko ne. A nan sai ma daji a kai ɗan uwa. Duk gidajen da suke hidima ga Shehu Ibrahim, Allah ya yi musu sakamakon sakamako sakamako, kuma gidan an bar bayan bayan baya an ɗora ma wasu gidajen suna yin abin da iyayensu ma ba su ba na alkhairai. Wasu gidajen suna yin abin da kakanninsu ba su ba na alkhairai. Yanzu misalin ka ɗau Shehu Malam Rabi'u ɗan Tinki, wanda aka je ziyara Shehu Ibrahim da shi da Shehu Malam Tijjani, bayan an dawo shi ma Rabi'u ɗan Tinki ya rasu a Mali. Hidimar da ya ta kuɗi, ɗansa sai da ya ninninnin kata Khalifa Ishaqa Rabi'u. Ko bai ba? Allah ya tabbatar da alheri a gidan. Har yanzu ba alheri a gidan?
Akwai.
To yaya kuma gidan Khalifa Muhammadu Sanusi?
Na'am.
Da gidan Abdullahi Bayero. Ashe in an samu jikan da zai zo kamar yadda malam mai dalla dalla ya ce wakan dama yakan dama wakan dama yakan dama wakan dama yakan dama hatta tsallaka hu har ya tsallake kakan nasa. Ai ba to yanzu in ka ga irin wannan abu a gidan Khalifa Muhammadu Sanusi har ka yi mamaki. Me na ja? Khalifa Sanusi bai danne ka a komai ba, bai hana ma almajirai ba, bai hana ma muridai ba. A'a, mu farin ciki muke, mun samu sabon taɗauri, mun samu sabon taɗauri da modernizing a bisa yaɗa alkhairi. Domin wani ba zai sallama ma ba dan ka haddace Jawahirul Ma'ani, kai wani ba zai sallama ba dan, amma wani za ce ɗan ɗariƙa ne sai ya sallama masa kuma dan wani abu. Shi fa Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, kamar yanda muka gabatar da muhadara rana ya ce a Mumbayya cewa mutanen duniya ana da mutane biliyan 7 da miliyan 900,000 a mutanen duniya kaf a bisa lissafi, biliyan 7 da miliyan 900,000. A cikin wannan biliyan 7 da miliyan 900,000 akwai wasu mutane zaɓaɓɓu da duniya ta yadda na daban ne, mutum 100 rak. Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, sarkin Kano na 14, Khalifa Tijaniya na Najeriya yana ciki. Yana cikin mutum 400 wanda suka fi kima, wato da danin cewa wasu ne su. To wannan sai aka ce musulmi ne, kaga na farko kenan, kaga sai ku albari. Musulmi ne sai ku albari. Dan Najeriya ne sai ku godiya Allah. Dan arewa ne sai ku godiya Allah. Batijane ne sai ku dan faira ne, jagora ne ma. Wannan ba abin alfahari ba ne? To yanzu wani sa ma gaba da shi, wace riba za ka samu? Akan taron da wasu ne suka fare su, suka fare shi kuma Allah ya sa musu albarka. Amma sai mu dinga wage wange, wani bai isa ya kaza ba, mu muka isa. Ita halar Allah, duk lokacin da wani Allah ya wani wani abu, kai kake ganin wani bai isa ba sai ni, to sai ka fito daga kuma a kunyata ka. Kana fitowa dagar Allah zai ce wallahi ni na tsaya wannan abun, ni na tsaya wa wannan abun, riƙe naka ya riƙe nasa. Yanzu ballan Allah kana ganin sai a tattara mutum ɗaya duka, Allah bai aje komai ba kenan da wanda zai ba wani. Kai ma ka san akwai falalan Allah da yawa.
To saboda haka Khalifa Muhammadu Sanusi mune masa addu'a, Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Sauran dukkanin jagororinmu. Muna ina, wato an yi a Kano a 2019, ta nake har hawa yayyo.
Na'am.
Kun manta? Khalifa Muhammadu Sanusi ne yanzu ba hawa yayyo ba? Yayyo hawa. Sannan sai 2020 da 2021 sai suka sa Sokoto, haka yake. 2020 an fara mako corona ta hana ko? Dalilin corona. 2021 ko bara mun je. To bana karo na 36 shi maulidin. Na dan ka san a lissafi abin yake, kada wani ya ma kutse. Ka san yanzu idan kana da shafuka da sun fara shaura sai wani ya kutse. To a maulidin nan wasu sun yi kutse. Wallahi kutse ne, billahi allazi kutse ne. Kamar yadda ka san ana ma kutse a shafinka, to su waɗannan sun to da abin su tiryan tiryan yau shekara 36, sai wasu ke ganin kai jama'a nan ko namu ne ko almajiran mu, kai kan ba ƙwace mana almajiran, to kafin mu rasa kara, kai bari mu kutse sai mu tafiyar da wanda bai san tarihin abin ba. Amma biyayya ga kowane shehi da ya baka dariƙa, wa arda shekaka walau abakaka lakinnahu lil khairi kada daka ka bi shi. Amma idan wane yana ganin in na ƙyale su wane wataƙila su kaza suke samu, saboda abu ya balaga, Allah ya karɓi al'amarin majama'u, abu ya cika. In ka je maulidin a wata kowace jiha, ba a taɓa irin wannan taron ba a jihar, kuma ba za a sake yi ba in ba komawa muka yi ba. To wannan abin ta sa 'yan siyasa za su ga cewa to yanzu a bar jama'an na a guri kaza, musamman Khalifa Sunusi da aka san wayayye ne, ba wai magana iya almajiranci na addini kawai ba, in ma wani abu ne zai duba za a ga ya san gaba ya san baya, ko wani abu ne ma'ana kai dai yanzu a taron da za a idan Sunusi ya ce ka je guri kaza, ba zuciyarka ba za ta riya Sanusi zai ci kasuwa da kai a gaban 'yan siyasa ba ne, zai je lalama wani gwamna duk jama'a nan tawa ce, kai ka san Sunusi ba zai ma wannan ba. To wannan shine a taƙaice yan uwa sanarwar da muka yi ta gayyata. Lallai mutum kada ya ɗauki abin da ba shi da masaniya a kai, bai san tarihin abin ba, bai san dalilin ƙirƙirar kaza ba. Shi Allah tabaraka wa ta'ala yana dubawa da sabaƙiyya. A Yunus bin Matta lokacin da ya fada cikin kifi, ya fada cikin ruwa, Allah ta falola annahu kana minal musabbihina. Kana kaga magana ce ta ba su, waɗannan su ne farko majama'u, an gane ko? Tare ko da cewar duk waɗanda suke so su faɗare a ayyukan alkhairai nasu, ba ma inkarin alkhairansu, ba ma inkarin arzikinsu, ba ma inkarin hidimarsu, amma maganar raba kai ne. Duk wanda zai fito ya kariya ga ɓangarensu, abin da ya kamata yewa jagoran da yake so yake kawowa, ba Shehu Ɗahiru Bauchi nake nufi ba, ina fata fahimta, dan kada tunanin wani ya tafi magana Shehu Ɗahiru Bauchi nake kai tsaye. A'a, akwai wanda da shi ake ta wannan ƙoƙarin sai an raba kan mutane, yana nan a ciki. Shi ya kamata su kira su zaunar da shi, dan girman Allah, kai wa Allah, kai wa manzon Allah, ka dinga neman abin da yake haɗin kai ne, ka dinga neman abin da yake haɗin kai ne. Ka ce kai da kace ka ɗauki gabarar za ka zo kai maulidin a Kano da kai da shugaban gwamnatin Kano, da Allah, da Allah suwaye da haƙƙi, suwaye suka fara maulidin shehu ne? Sannan sako na gaba, mai zai hana in ma za ka yi a kowace jiha, ai ba laifi ba ne. Me yasa ake haɗe mana rana? Me dalilin haɗe rana? Muna neman ta. Da Allah da annaba a sanar da mu dalilin haɗe rana. Su wani sun sa za su yi taro sama da wata 3 ko sama da wata 5, sai ka kintaci daidai wannan ranar, kai kuma ka ce a wannan ranar za ka yi. Me yasa ba za ka yi kafin su yi ba, ko kuma ka bari sai sun yi kai ka yi? Mu wannan abin yana ɗaure mana kai fa ƴan uwa. Me dalilin haɗewar? Yanzu taron can da aka yi na maulidin Annabi Muhammadu na Lakwaja, na jam'iyyar Asadi wanda suka ɗauko Baba Lamin, sun sa shi sama da wata 3 za su yi, amma sai gashi an zo an ƙirƙiro wani taro a nan Kano da sunan addu'a, aka haɗe daidai lokacin, wai saboda ai taɓare don a fasa taro. To idan al'umma suka gano haka, mutunci ne zai zube. Kuma mu ji tsoron Allah, yau in mu ne ba, gobe ba mu ba ne. Yau ina bayan babba za mu keta kowa, komai daren daɗewa mu ma ba ma nan. Shi ma wannan babban zai zama akwai ranar da baya nan, dole ya bar muku baya, Kuma ku nemi haɗin kan yan uwanku da sauran almajiran babanku, da kuma ku nemi naku. Lokacin da Shehu Ali Harazimi ya fati, Shehu Dahiru Usman Bauchi ya zo ta'aziyya, sai ke ga yayan Shehu Ali Harazimi a gaban mu, yace to wannan jama'ar da kuke gani ta babanku ce. Ina fata akwai waɗanda mun je gurin wannan zuwa da su sanda Shehu Dahiru Bauchi ya zo ta'aziyya Shehu Ali Harazimi, yace wannan jama'ar ta babanku ce, ku yi haƙuri ku tafi da jama'ar babanku kuma ku nemi taku ku haɗa a tafi. To a yau waɗanda suke ta ƙoƙarin raba kanmu, su je nan, su je nan, su je nan, wata rana su ne fa manyan wannan gida, ko su ko ƙannansu, su nemi wato maintaining ɗin mutuncin wannan gida da wannan zawiya, su riƙe mutanensu, su nemi ƙari ba ragi ba. Wallahi tallahi ni Aminu na san waɗanda da suna bunku ido rufe 100% a yanzu duk ba sa tare da ku akan wannan raba kan da kuke yi. Wallahi tallahi na san su, wanda yan gani kashe ku ne, amma yanzu duk ba sa tare da ku saboda kuna kawo mutane rarrabuwar kai. Malamanmu sun je Kaula kwanan nan, abinda suka je haɗin kan nan suka je a samu damar haɗin kai. In kana da wani taro ka dinga sabawa, ba laifi ba ne. Dan an yi maulidin Shehu Ibrahim a Kano laifi akai? In an yi maulidin Shehu Ibrahim a Kano laifi akai? Ai ba laifi akai ba. Amma babban laifin yaya a riga ka sawa, kuma an riga ka farawa, kuma ka kirkiri na, kuma ka dinga haɗewa rana ɗaya. Wannan raba kan mutane ne, ba ma san masu raba kan mutane. Allah ya raba mu da hassada, Allah ya raba mu da kyashi, Allah ya raba mu da ganin cewa mu kadai muka iya, babu wanda ya sai iya. Allah ya tsare rayuwar mu alfarmar sayyidina Rasulullahi. Maulidin Shehu Ibrahim na ƙasa za mu je Zamfara insha Allah, rana ya ce za a yi shi. Insha Allah rana ya ce za a yi shi ranar 5 ga watan March miladiya 2022 insha Allah za a yi shi ranar 5 ga watan March, wanda zai zama 2 kenan ga watan Shaban. Allah ya sa mu je lafiya mu dawo lafiya. Su ma waɗanda za su yi a Kano ɗin nan, tunda dai za su yi shi, su ma duk waɗanda za su zo musu nasu, Allah ya kawo su lafiya, a yi lafiya, a tashi lafiya. Dan gaban mu da su bata kai mu dinga tsine-tsine ba, amma dai haɗin kai muke nema. Allah ya sa daga bana an daina wannan rarraba kan mutane. Mu daina yadda da ɗan siyasa ya ƙirƙiro mana abu, sai ya zama ƙungiya kamar mun ƙirƙire ta ne. In ɗan siyasa ya nemi ma mu juya wani abu sai mu juya. Dan abin halin yana nuna haka. Mun kafa abun mu kai ya haɗu, amma ɗan siyasa ya ce kawai yana nema, ba magana kuma sauran wasu sun daɗe suna kawai tun da ka nema an baka. Bayan ku abin nan na mutane da yawa ne. To Allah ya tsare mu alfarmar sai na Rasulullahi. Dan uwa, ga lamba waya ta nan, dan ina ba da ita, wala Allah za ka yi tambaya akan abin da baka gane ba, ko abin da kake gani kamar wani atakin akai, ka bugo mun waya, zan ƙara ma wani bayani insha Allah. Taɓa na kan lambar waya 070 36 23 27 21. Dan uwa, mun karanci lissafin wato a garuruwan da aka yi ko? Na faɗi lambar waya ai. 070 36 23 27 21. A wannan IB na gayyatar Maulidi invitation na jihar Zamfara karo na 36, a farkon masu wanda aka sa don girmamawa akwai shugaban ƙasa a feji na farko, kusa da shi akwai gwamnan jihar Zamfara, gaba aka sa Khalifatul Am Shehu Muhammadu Mahi Inyas, na gaba aka sa sarkin musulmai wato Abubakar na uku, na ci gaba aka sa hoton Baba Lamin, na ci gaba aka sa Sharif Zubair a Tijani, a can gaba kuma sai aka sa Khalifa Muhammadu Sanusi sarkin Kano na 14, Khalifa Tijaniya yanzu haliyan na Najeriya. Sannan sai aka sa Khalifa wanda ya gabata, Khalifa Ishaq Rabiu Khadimul Qur'an, Khalifa Tijaniya wanda ya gabata. Daman guda uku ne, akwai Sarki Sunusi shine khalifa na farko, na biyu Khalifa Ishaq Rabiu, na uku shine Sarki Sanusi gashi nan. Sannan ci gaba dai suka kawo hotunan mutu, akwai Khalifa Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi shine a gaba, sannan ainihin Maulana Sheikh Sharif Umar Atijani shine a ci gaba. Haka dai ga Sharif Ibrahim Sale da kuma ciyaman na Majma'u Ahbab na ƙasa Sheikh Tahiru Abubakar Kurmi. Sannan akwai mataimakinsa wato Sheikh Alhaji Sidi Hamal Kaulaha, wannan bawan Allah wanda masoyi ne sosai, wanda su suka fara asasa wannan Majma'u Ahbab. To daga dai haka da aka sa jagorori, yan uwa muna godiya ga Allah. Wannan shine muna gayyata kan dai ka gani a inda kake, mu haɗu a Zamfara. Rana ce zamana mu haɗu da kai a Zamfara, kakka ce baka je ba, kakka je kana da uzuri, amma in yana da ƙarfi mun ma abuwa, mun gayyace ka, mun gayyaci kowa.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين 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 آمين.